Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kawo muhimman magunguna wanda mutum zai iya haɗawa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a ɗan taƙaitaccen lokaci zan kawo wasu magunguna masu matuƙar amfani da muhimmanci akan wata lalura wacce ta zama ruwan dare a cikin al'umma. In dai kana rayuwa, zai kasance wannan rashin lafiya in bata shafi wani na kusa da kai ƙut da ƙut ba, to ta iya yiwuwa ta shafi wani na kusa da kai ko da ba ƙut da ƙut ba. Wannan rashin lafiya a taƙaicen taƙaicewa shi ne ciwon mara, wanda mafi yawan mata suke fuskanta a lokuta daban-daban, musamman wanda yake faruwa a lokata irin na al'ada. Irin wannan ya kasu aƙalla kaso uku, akwai sama da hakan amma zan kawo bayanai kamar guda uku mabambanta. Wasu hakan na faruwa da su ne a dalilin infection wanda yake mafi yawan mutane suna da shi, wannan shi ne ya fi yawa. Wasu kuma yana faruwa da su ne a dalilin rashin aure, ma'ana matan da sun kai lokacin aure kuma ba su samu sun yi ba, ko kuma in ce Allah bai kawo musu lokacin yin ba, suma irin haka yakan iya faruwa da su. Wasu kuma haka kawai yanayinsu yake, ta iya yiwuwa sun gada a wajen iyayensu. Mafi yawan irin wanda akan gada yana iya zamantowa mai tsanani har ma ya iya hana mace haihuwa. To amma nesa ta zo kusa. Duk da cewa a cikin wannan channel namu mun babbada magunguna daban-daban, amma akwai wanda an daɗe da yin su, ma'ana an daɗe da yin bayani a kansu, sabida haka zan iya maimaitawa don waɗanda ba su samu ba su samu. Na farko daga cikin magungunan da ake amfani da su akan irin wannan shi ne ana amfani da dawa. In mutum ya samu jar dawa, za a jiƙa ta sai ta kwana a jiƙe, sannan sai a sa hannu a murje ta, in aka murje sai a tace ruwan, zai zama kamar ruwan tsare-tsare irin wanda za ka ga kamar dabbobi kawai ake bawa. Wannan ruwa sai a ɗora shi a kan wuta, sai a dafa, sai a kawo garin sabara da tsamiya sai a zuba a ciki. In ya tafasa sai a tace wannan magani, a riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu za a samu sauƙi daga irin wannan lalurar. Magani na biyu ga waɗanda suke da nisa da dawa ko kuma suke a guraren da babu dawa ko ba za su samu dawa ba, kamar waɗanda suke ƙasashen Turawa da makamantan haka. Akan samu garin albabunaj a kusan mafi yawa in dai kantuna ko shagunan Islamic chemist ya zo ƙasar da kake, to za ka iya samun albabunaj wanda wasu suke kira da suna babun. In aka samu albabunaj sai a samu hulba, sannan Abu na ƙarshe shi ne tafarnuwa. Waɗannan abubuwa ana tafasawa. Shi albabunaj za a sa ya zama shi ne mafi yawa a cikin haɗin maganin. Misali, za a sa albabunaj cokali 5, sai a sa hulba cokali 3, sai a sa tafarnuwa rabin cokali. Rabin cokali na tafarnuwa, a kula kar a sa ta da yawa. Daga nan sai a daka su ko a cakuɗe ko a yi blending ɗinsu, a markaɗe dai su haɗe jikinsu su zama gari. Daga wannan lokacin sai a ajiye, duk sanda za a sha sai a ɗebo tafasasshen ruwa misalin kofi 1, sai a ɗibi wannan magani rabin cokali, rabin cokali na cin abinci, sai a zuba a ciki, sai a rufe. Idan aka rufe minti 5 kawai shikenan sai a riƙa sha. In ana da buƙatar zuma za a iya sawa, in ba a buƙatar zuma za a iya sha haka. Za a riƙa yi safe da yamma, amma a kula sosai, ruwan maganin za a iya zubawa yanda ake buƙata, amma quantity maganin, yawan maganin, kar ya wuce rabin cokali idan za a sha. Za a riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, wannan magani yana da matuƙar tasiri wajen kawar da irin wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan akwai faɗakarwa akan haka. Wannan magani da na faɗa na albabunaj, hulba da tafarnuwa, kar ya zamana budurwa za ta riƙa yawaita amfani da shi. Idan budurwa ce za ta yi amfani da shi, in tai na kwana 3 ya isa ta haƙura haka, domin yakan buɗe mutum idan aka nacewa shan wannan magani kusan a koda wane lokaci. Amma matar aure za ta iya amfani da shi sati 1 har ma izuwa sati 2 idan matsalar tata tana da tsanani. Magani na uku shi ne irin namu na gargajiyar Hausa, duk da dai na farko ma na gargajiyar Hausa ne, amma wannan shi ma na gargajiya ne. Za a samu sassaƙen aduwa, za a samu sassaƙen bagaruwa, daga nan sai ganyen magarya. Waɗannan abubuwa guda uku za a haɗa su waje ɗaya su ma a daka. Za a iya tankaɗewa idan sun yi tsaki, garin maganin sai a riƙa wato zubawa a nono ko a kunu ko koko, ko mutum ya sa a madara ko a kwaɓa da zuma ana sha. Shi ma kar ya wuce rabin cokali. Idan za a yi haɗin garin aduwa ana son ya fi yawa. In ka haɗa garin magarya da wancan ɗayan, yawansu ya zama rabi, shi kuma aduwa ya zama rabi. Wannan shi ne yanda ake haɗa wannan magani shi ma a taƙaice kuma cikin sauƙi. In aka yi amfani da shi, da izinin Allah za a samu sauƙi daga ire-iren wannan matsala. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani na akan wannan magani na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.